Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 64. To haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau fari gobe baƙi. Naja'atu na ta haƙuri da halin ko in kulan da Abba Abbas ke nuna mata. Ita abin sai ya dinga bata mamaki. Ya damu da ɗanta amma ita ko kallo bata ishe shi ba. Ko gaishe shi ta yi baya kallon ta yake amsawa. Amma wani sa'in idan ya zo sai ta ji shi suna maganar Daɗi da Yaya Ramlatu. Wani lokacin ma har ɗaukan yaron yake yi masa wasa kafin ya tafi. Sai ta yi ta mamakin al'amarin, wallahi ita ta ɗauka dukkanin irin kulawar da yake nuna mata a baya yana so ta haihu ne ya mayar da ita. Sai ga shi ya juya mata baya lokaci guda, ko kallon ta ma baya yi. Yau kwananta 63 da haihuwa, hankalinta gabaki ɗaya yana kan su Maman Sajida. Don kullum sai sun yi waya, ita Maman Sajida har fushi ta yi saboda dukkaninsu suna lissafe da kwanakin haihuwarta. Ta ce saboda ta ga suna so su ganta da abin da ta haifa shi yasa take ja musu rai. Shi kenan za su cire ta daga rayuwarsu kamar yadda ta watsar da su. Wannan magana da Maman Sajida ta yi ta tayar mata da hankali sosai, ta ji tana sha'awar zuwa gurinsu. Sai ta yanke shawarar sanar da Abba Abbas ɗin domin ta ji me zai ce a kan tafiyar. Lokacin da ta kira wayarsa yana tare da Zainab da cikinta ya tsufa, don kamar ma naƙuda take a tsaitsaye. Don dai haihuwar fari ce shi ya sa ba su gane ba. Amma dai ba ta da cikakkiyar lafiya. Zainab ta ɗauki wayar tana dubawa. My daughter ta gani na yawo a fuskar wayar. Ta san Naja'atu ce, sai ta ce, "Abba, Abba Mufida, Naja'atu na kiran wayarka." Domin ya sake nuna mata babu wata alaƙa a tsakaninsa da ita ya ce, "Ɗauka mana." Da sauri ta ɗaga wayar tana sallama. Naja'atu ta ji rashin daɗi jin muryar Zainab. Sai dai ta daure ta ce, "Don Allah ki ba wa Abba wayar, zan yi magana da shi." Zainab ta ce, "Kada ki damu, shi ne ya ce na ɗauka, ina sauraron ki." Naja'atu ta ji kanta ya sara, da ƙyar ta ce, "A'a, ki dai ba shi wayar." Zainab murmushi ta cikin sigar ƙuntatawa ta ce, "Wallahi da gaske nake miki. Ga shi ma yana kimtsawa zai fita, kuma da umarninsa nake magana da ke. Ki faɗi maganar ki, da ni da shi duk ɗaya ne." Naja'atu ta dinga jin kamar ba a guri guda take ba, don wani irin jiri ne ya shiga ɗibar ta, sai kawai ta katse wayar ta jefar da ita. Lafiyayyun hawaye suka shiga zubowa a kumatunta, wannan wulaƙancin da me ya yi kama? Lallai Abba na shirin ya dasa mata ciwo a cikin zuciyarta. Ashe bai san yadda take bala'in jin kishin matarsa ba, zai ce ta ɗaga mata waya? Ai kuwa ba za ta ƙara kiransa ba, kuma tafiyarta za ta yi tunda dama ba zamansa take ba. Sai da ta ci kukanta ta ƙoshi tukunna ta je ta sanar da Hajiya maganar zuwa Jos ɗin. Hajiya ta ce hakan yana da kyau, sai ta fara shiri. Ɓangarensa kuwa ko da ya gama shirinsa bai tambayi Zainab komai ba tunda hands-free wayar take, duk ya ji komai. Ya karɓi wayarsa ya yi tafiyarsa harkokinsa. Ita kuwa Zainab a ranar yini ta cikin farin ciki da annushuwa. Don duk ciwe-ciwen da take ji a jikinta daina ji ta yi, saboda abin da ta yi wa Naja'atu na ƙuntatawa. Kuma ta ji daɗin yadda ya ba ta goyon baya 100%. Bayan kwana 3 Naja'atu ta shirya kayanta tsaf, Hajiya ta shirya mata tsaraba mai yawa. Ta ce ta kai musu domin sun cancanci abin da ya fi haka. A ranar da za ta tafi ta shiga gidan Baba Malam da wurwuri ta yi musu sallama. Ita ma Baba Talatu ta ba ta abubuwan tsaraba ta ce ta kai musu. Sannan ta yi mata fatan dawowa lafiya. Sai da za ta tafi Hajiya ta ce, "Kin ga ikon Allah ko? Na sha'afa wallahi duk zuwan da abban su Saddiƙa ke yi, ban faɗa masa ba. Ko kin kira shi a waya ne?" Da sauri ta ce, "I, shekaran jiya na faɗa masa." Hajiya ta ce, "To shi kenan. Dama don dai kada ya samu labarin tafiyar daga baya ne ya sa na yi maganar. To Allah ya sauke ku lafiya, a gaishe mana da su da kyau." Naja'atu ta ce za su ji insha Allahu Hajiya. Tare suka fito harabar gidan suna tsaye suna kallon ta. Ta shiga mota. Direba ya ja suka fita daga gidan. Abba Abbas lokacin da ya samu labarin tafiyar ran shi ya masifar ɓaci. Ya za a yi saboda rashin hankali ta ɗauki yaro ƙarami a lokacin sanyi ta yi tafiya mai tsayi da shi? Shi fa gabaki ɗaya garin Jos bai masa ba, shi yasa bai taɓa yi mata zancen zuwa ba. Ashe jira take ta haihu ta ɗauki ƙafa ta tafi ba tare da ta sanar masa ba. Matarka ce ita da za ta tsaya faɗa maka? Hajiya ta dinga tausarsa da faɗin ita bata san bai sani ba. Wallahi amma ai ba wani abu ba ne don ta je ta nuna wa mutanen abin da ta haifa, saboda sun cancanci hakan. Ya ce, "Hajiya, ba hana zuwa na yi ba. Aƙalla dai ta bari yaron bayan ta yi ƙwari, ki duba ki ga yadda ake busa iska a gari. Tana iya zuwa da yaron ya samu wata matsalar.
Yanayin gidan da za ta je ba shi da kyau da tsayin katanga. Akwai matsala sosai. Hajiya ta dinga mamakin maganarsa ta ce to ai lalura a ko'ina ma ɗaukar ta ake yi. Kuma ta tafi da kayan sanyi na san za ta kula da shi. Shiru kawai ya yi ya miƙe tare da faɗin shi zai tafi. Hajiya ta ce to a sauka lafiya. Hanyar fita ya kama ta bi shi da kallo tana mamakin son 'ya'yansa. Kasa haƙuri ya yi yana driving ya shiga kiran wayarta. Lokacin har ta sauka tana tare da su Maman Sajida. Sai gaishe da juna suke yi. Su Walid da 'ya'yan Mama Ladi sun kewaye ta tana ta ba su tsarabar da ta je musu da ita. Ko da ta duba wayar ta ga lambarsa ce sai ta ci gaba da abin da take yi ta ƙi ɗauka. Sai da ya kira sau uku tukunna ta ɗaga. Tana ƙoƙarin gaishe shi ya dakatar da ita. Ashe ba ki da hankali Naja'atu? Wa kika tambaya wanda ya baki izinin tafiya wani garin? Ashe kina nan da halinki na taurin kai ko? Kai tsaye ta ce Abba yi haƙuri don Allah kwana 4 da suka wuce na kira wayarka na tambaye ka. Sai dai idan mantawa kai. Ya ce ke ba na son ƙarya. Yaushe kika kira ni kika tambaye ni? Ai saboda kin san ba zan bari ba shi ya sa kika ƙi sanar da ni. Ta ce wallahi na kira wayarka Zainab ta ɗauka kuma na faɗa mata maganar. Sai dai idan ita ce ba ta faɗa maka ba. Shiru ya yi yana tunanin maganar. To gobe ɗan azumi zai zo ya ɗauke ki. Don haka duk wanda kika san za ki gaisa da shi a garin ki yi ƙoƙarin gaisawa da shi kafin gobe. Yana gama maganar sai ya kashe wayarsa. Naja'atu shiru kawai ta yi tana bin wayar da kallo. Mamakin maganarsa take wai zai turo ɗan azumi gobe ya ɗauke ta. Lallai, ai kuwa yanda ya zo haka zai koma domin kuwa ba ta tunanin za ta bi shi. To wai nauyin waye a kanta da zai ce lallai sai ta dawo gida? Me za ta yi masa? Bayan baya kula ta sannan kullum yana tare da iyalansa. Ita kuma sai ya hana ta zuwa inda za ta ji sassauci. Zuwanta gidan Maman Sajida ya saukar mata da nutsuwar zuciya. Ko babu komai za ta yi kwana 2 ba ta saka shi a idonta ba. Domin wata rana ganinsa yana janyo mata abubuwa da dama. Haƙuri kawai take yi tana bin rayuwa a yadda ta zo mata. Maman Sajida ta kalle ta a sanyaye ta ce Naja'atu, na ga jikinki ya yi sanyi. Ashe ba a sani ba kika zo? Kallonta tai ta ce waye ya faɗa miki haka? Kai tsaye ta ce ga shi nan mahaifinki ya kira waya yana miki faɗa. Maman Ladi ta ce i, ai ni ma shi yasa kika ga jikina ya yi sanyi wallahi. Naja'atu murmushi ta yi a natse ta ce wai ku wa ya faɗa muku Abba Abbas mahaifina ne? Buɗe baki suka yi suna kallon ta. Ta sunkuyar da kanta tana ɗan murmushi wanda ya tsaya iyakacin leɓenta. Maman Sajida ta ce to idan ba shi ya haife ki ba waye shi a cikin rayuwarki? Tana girgiza kanta ta ce shi ne mijina na fari wanda na baku labarinsa farkon zuwa na garin nan. Suka tsira mata ido suna mamakin maganarta. Ƙwalla ta cika mata ido ta ce kuna mamaki ko? Ni kaina ina mamakin kyautayi da tausayi da kyautatawa irin nasa. Dukkanin irin abubuwan da na yi masa bai sa ya watsar da ni da al'amurana ba. Yana tsaye a kaina da dukkanin buƙatuna. Maman Sajida ta ce lallai Naja'atu kin tafka babban kuskure a baya. Waye ya faɗa miki ana samun nagartattun mutane irin wannan mutumin? Yanzu dama akan an aura miki shi kika gudo garin nan? Yanzu dan Allah me ya aibinsa me ya kuma abinki? Me ya abin ƙi a tattare da shi? Tana kuka ta ce ƙaddara Maman Sajida. Ƙaddarar wannan yaron da ke hannuna ce ta kawo ni garin nan har na haɗu da ku. Wallahi har ba na so na tuno abubuwan da suka faru a baya. Maman Sajida, ni da kaina na san na tafka kuskure babba wanda yanzu nake nadamar aikata shi. Yanzu ga shi ina ji ina gani Abba ya fi ƙarfina, sai dai na kalle shi da ido. Maman Sajida a yanzu ne nake masifar so na yi zaman aure da shi, shi kuma yana nuna baya so. Wallahi ban san iya adadin son da nake masa ba a cikin zuciyata. Saboda mutumin ya cancanci a so shi. Duk wata sadaukarwa ya yi min, yana kan yi min. Babu namijin da zan aura na samu nutsuwar da nake buƙata. Maman Sajida ba zan ɓoye muku halin da nake ciki ba wallahi saboda halin ko in kula da yake nuna min. Ya sa na ji zaman garin ya gundure ni. Na tattaro na taho nan kuma ba na tunanin zan koma a kurkusa. Sai na huta tukunna. Mama Ladi ta sauke ajiyar zuciya ta ce gaskiya Naja'atu na ji miki haushi da takaicin rasa wannan mutumin. To amma tun da kin jingina al'amarin a matsayin ƙaddara, mu ma za mu jingina shi a hakan. Amma fa wallahi ke ma da akwai son zuciyarki, wanda shi ne ya ƙara sanyawa kika kai kanki ga wahala. Saboda haka ni dai shawarar da zan baki, wallahi ki lallaɓa da wayo da siyasa ya mayar da ke. Dan ni ma na tabbatar da cewar a gurinsa ne kawai za ki fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali.
Saboda yanzu duniya kowa kansa ya sani, ba kowane namiji ne zai yarda ki je masa da ɗanki ba. Maman Ladi, wane dabaru zan iya mayar da ni? Ni ba zan iya faɗa masa baki da baki ba. Na haƙura, zan ci gaba da rainon yarona har Allah ya sa ya girma. Shi kenan idan na samu daidai da ni sai na aura. Maman Sajida ta ce ni kuma sai nake ganin kamar yana jira yaron ki ya wayo ya bijiro da maganar kome ɗin. Kin san fa ko da zai mayar da ke gidansa ba zai mayar da ke kina da ɗanyen jego ba. Wallahi ko kafara ba zan yi ba, yana son ki. Dan da baya son ki ba zai dinga yi miki wahala ba. Haba, ki duba fa ki gani, shi ne ya zo ya ɗauke ki a nan. Sannan lokacin da kika kwanta a asibiti kina kiran wayarsa ko minti 20 ba a yi ba. Ya turo da kuɗin da ake buƙata. Duk da kin kasance mai laifi a gurinsa, hakan bai hana shi kula da ke ba. Ki kwantar da hankali, da kansa zai yi miki maganar ki koma gidansa. Amma ke ma dole ki ɗan yawaita kwalliya da gyara jikinki da kowane lokaci. Ya dinga ganin ki tsaf-tsaf. Za ki janyo hankalinsa, sannan kina kiransa a waya kina gaishe shi. Naja'atu murmushin takaici ta ce Maman Sajida, sau nawa zan kira wayarsa ya sa matarsa ta ɗauka? A gabanki ma fa hakan ya taɓa faruwa. Abba wani irin mutum ne wanda ba ka gane gabansa da bayansa. Mama Ladi ta ce komai bauɗewar halinsa mace na iya canza shi. Saboda haka idan kika mayar da hankali akan shawarwarin da muke baki, za su taimake ki. Naja'atu shiru kawai ta yi tana sauraron maganganunsu, tana ɗaukar na ɗauka tana watsar da na watsarwa. Ba ta tunanin za ta tunkare shi da maganar ya mayar da ita gidansa. Idan ya tausaya mata da yaronta ya mayar da ita, haka take so, idan kuma yana ganin ba shi da ra'ayi sai ta haƙura ta bar wa Allah. Sai bayan ta ci abinci ta nutsu tukuna ta shiga fito musu da tsarabar da ta kawo musu. Kowacce turmin atamfa biyu da mayafi da takalmi. Sai sabulai na wanka da na wanki da kayan kwalliya irin na mata. Sosai suka shiga yi mata godiyar hidimar da ta yi musu. Ashe da sauran godiya. Don kuɗinta na haihuwa da ta samu kimanin 70,000 da wani abu. A ciki ta ɗauko 50,000 ta kawo musu. Maman Sajida ta miƙa wa ta ce su raba. Maman Sajida ta riƙe kuɗin a hannunta tana kallon ta cikin ɗimbin mamaki. Murmushi ta ta kalli Maman Ladi ta ce Maman Ladi, naki kuɗin sai ki yi ƙoƙari ki fara sana'a da su. Kafin na ga abin da Allah zai yi a nan gaba. Insha Allahu idan na sami yadda nake so zan ƙara miki wasu. Maman Ladi fashewa ta yi da kuka ta rungume ta tana faɗin wallahi Naja'atu na rasa bakin da zan gode miki. Ashe ke ɗin alkhairi ce a tare da mu. Muna matuƙar alfahari da sanin da muka yi miki. Wallahi kin yi min abin da ɗan uwana na jini bai yi min ba. A cikin ‘'yan uwana akwai masu hali amma babu wanda ya yi tunanin ɗauko kwabansa ya bani da sunan na ja jari. Na yi sana'a sai ke da Allah ya haɗa ni da ke. Kin gyara min aure na kuma kin ɗauki kuɗi kin ba mu. Kin kawo min babban zani irin wanda ban taɓa ɗaurawa ba. Babu abin da zan ce sai dai na ce Allah ya saka miki da alkhairi, ya biya miki dukkanin buƙatunki. Naja'atu ta ce haba Maman Ladi, me abin kuka? Wallahi wannan ba komai ba ne a gurina. Idan ina da abin da ya fi haka zan ba ku domin ku ma kun taimaka wa rayuwata a lokacin da nake buƙatar taimako. Saboda haka ki daina kuka kina gode min. Allah ne ya haɗa mu. Ina fatan zumuncin mu ya ɗore har 'ya'ya da jikoki. Maman Sajida ta ce insha Allahu Naja'atu Allah zai cika mana burinmu. Kuma kamar yadda muke zumunci insha Allahu 'ya'yanmu su ma za su yi. Da wannan addu'a ta Maman Sajida suka rufe maganar su suka shiga hirar Bash da hukuncin da aka yanke masa. Laifin Naja'atu ya shafi su Halisa, a tunzure ya shiga gidan. Girkin Halisa ne, ganin yadda ya shigo yana shan ƙamshi ya sa ba ta tunkari inda yake ba. Gudun wulaƙanci ya sa ta je ta yi kwanciyarta a ɗakinta tana kallo. Har ya gama abin da yake a falo ya shigo ya yi shirin kwanciya. Zama ya gefen gado da wayarsa a hannunsa. Lambar Naja'atu ya nema. Lokacin dare ya yi dan 10:30 ta wuce, duk sun yi shirin kwanciya. Maman Sajida dalilin zuwan Naja'atu ya sa ba ta fita sana'arta ba. Suna hira sama-sama kiran wayarsa ta shigo. Tana ɗauka tana ɗan tunani, to me ya kira ta ya ce mata? Shawarar da su Maman Sajida suka bata ta tuna. Sai kawai ta ɗaga wayar tana wani maƙale murya ta ce hello Abba, barka da dare. Wani irin yar ya ji a jikinsa sakamakon jin yadda muryarta ta ratsa jikinsa. Ta maza ya yi gyaran murya as usual ya ce barka dai. Ina fatan kin suturta yaron nan da kayan sanyi. Saboda kin san dai yadda ake sanyi, gashi na lura wurin da kike ba shi da tsaro da sauransu. Ɗan murmushi dai tana kallon Maman Sajida ta sake kashe murya ta ce Abba, Ni baka damu da ni ba kenan, kana tambayar na suturta mai sunanka. Ni ma ai ina jin sanyin sosai a jikina. Cikin shagwaɓa ta ƙarasa maganar. Shiru ya na minti 2 kafin ya ce, ke ai kin girma, sanyi ba zai miki lahani ba kamar shi. So sabida shi na kira wayarki. Sannan kuma na sake tunasar miki da abin da na faɗa miki ɗazu. Gobe da wurwuri ɗan azumi zai zo ya ɗauke ki. Kamar za ta yi kuka ta ce, Allah ni ba zan dawo gobe ba. Abba, wa na ajiye a garin Kano da zan takura wa kaina dawowa? Ni dai don Allah ka bari na kwana 2 a garin Jos. Don ina jin daɗin garin sosai da sosai. A hasale ce, ke? Ashe ba ki da hankali? Wannan garin duk babu mutanen arziki a cikinsa. Ashe kina so ki sake haɗuwa da wani mara tarbiyyar kenan? Afuwa mazauna wannan garin, ban yi da niyyar na ci muku fuska ba. Labari ne ya zo a haka, a gafarce ni. Garin Jos akwai masu tarbiyya sosai, ga misalin irin su Maman Sajida nan. Ta ce, haba dai Abba, ba duka aka zama ɗaya ba. Wallahi su Maman Sajida suna da kirki da tarbiyya. Kuma ni da na je ziyara mai zai haɗa ni da wani saurayi ko bazawari? Babu ruwana da su. Ya ce, ni dai na faɗa miki, gobe ki zauna cikin shiri domin hankalina bai yarda da zamanki a wannan garin ba. Kashe wayar ya yi bai saurari ta bakinta ba. Halisa ta miƙe zaune tana hararar bayansa, ji take kamar ta make shi saboda haushi, yana yaudarar kansa, yana yaudarar su. To meye nasa na damuwa don ta tafi Jos da har zai ce zai tura a ɗauko ta? Tsaki ta ja a zuciyarta kafin ta ce, to wai kai meye na damuwa don ta tafi wannan garin? Babu fa nauyin kowa a kanta da kake cewa ta dawo, haba. Ai ka ƙyale ta ta huta, su gaisa sosai da wannan mutanen da suka yi mata halacci. Yana jin ta yi shiru, sai ma ya fara ƙoƙarin kwanciya yana ƙoƙarin rufe ƙafafunsa. Halisa ba ta san sanda ta ja tsaki ba ta ce, Abba Mufida kenan. Ka tsaya wasa wallahi sai dai ka ji ana yi. Dan Naja'atu a yanzu allura ce cikin ruwa ce. Da ɗanyen jegon da take da shi, dan ɗanyen jegon da take da shi ba za ta rasa mai aurenta ba. Faɗin wannan magana da Halisa ta yi sai ya fusata. Ya miƙe zaune ya dinga zazzaga mata masifa da faɗin, mahaukacin namiji ne zai auri mace da ɗanyen jego? Saboda haka kada ta kuskura ta sake masa irin wannan magana. Halisa ita ma ta fusata ta ce to ita ma kada ya sake zuwa gabanta ya yi waya da Naja'atu tunda abin nasa ya zama rainin hankali. Haka suka dinga cacar baki, tana faɗa yana faɗa. Dan gaba ɗayansu a tunzure suke. Kowa yana ganin ba a yi masa daidai ba. Gabaki ɗayansu haka suka kwanta suna jin haushin juna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Gundun Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Mama.